Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna kan tauraron Inkis, wanda sunan shi na Larabci shine Inkis, sunan shi na Yunani shine Inkas, sunan shi na Barbar shine Mankus. Burujin shi shine Akrab. Jiya na yi darasi na ce burujin Humra Akrab ne, wannan kuskure ne, a yi mana afuwa, burujin ta Mizan ne. Sannan wannan Inkis shine mai burji al-Aqrab, kaukabin shi kuma Zuhal. Daren shi shine daren Laraba, sannan wunin shi shine wunin Asabar, a ranar Subdu kenan. Zikirin wannan tauraro shine ya Alimu. Aya kuma ita ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aya ta 32 a Bakara. Sannan kada a manta, wannan tauraro na hisi ne, kuma gidan shi gidan takwas ne, gidan mutuwa. Za mu je nazalar shi a taƙaice daga gidan ɗaya zuwa gidan 16. A gidan farko an zana da niyyar tafiya, to tafiyar nan za a samu jinkiri. Sannan an zana da niyyar samun kuɗi, za a samu kuɗin. A gidan biyu kuma yana ba da labari za a samu kuɗi ta hanyar haramun amma. A gidan uku kuma makusanta ko 'yan uwan mutum suna yin abubuwan da ba su dace ba dangane da shi. Sannan kuma yana da fargaba cikin wani lamarin shi da ya sa gaba. A gidan huɗu kuma iyaye sun hana ka kataɓus, ma'ana sun kulle kowace hanya, ba su barka ka yi abin da ya dace ba, kuma su ba su yi abin da ya dace ba, abin da yake bayani kenan. A gidan biyar kuma shi yaron a nan ɗan shi yake da aqul walidain, kamar bayawa mahaifin biyayya. Sannan yana ba da labari akan in akan tafiya aka zana, to ita ma wannan tafiya za a samu jinkiri. In a gidan shida aka samu Inkis bayan zane, yana ba da labari ga mutaba'atul jinn, aljanu na bibiyar wanda aka wa zane. Sannan kuma akwai ɗan ciwon ciki lokaci zuwa lokaci. Inkisin an gan shi a gidan bakwai dangane da ramli, musamman akan aure aka zana, to yana ba da labari za a yi wannan aure zai tabbata, amma bayan an ci uba, ma'ana bayan an sha wahala. A gidan takwas kuma Inkis a gidan shi dama ba tauraro ba ne sahihi, tauraro ne na hisi wanda yake ba da labarin mutuwa a gidan shi kenan. A gidan tara kuma yana baka labari in ma wani guri zaka tafi, to wannan fita ce wanda la yuwafiq, ma'ana yanhika anis safar, kaɗan jinkiri. A gidan 10 yana ba da labari kana da buƙatar wani abu ko wani kuɗi a hannun wani iko ko sarauta ko wani babban mutum, amma ba za ka samu a wannan lokacin ba, sai ka ɗan yi haƙuri. A gidan 11 yana ba da labarin harkoki sun tsaya cik, a taƙaice kenan. A gidan 12 kuma yana ba da labari da makaro na maƙiya sosai da sosai, amma kuma da alama kana nasara. A gidan 13 kuma yana ba da labari wanda ya tambaya yana wasi-wasi akan a anya malam abin da zai gaya mani haka nan ne, ko kuma aikin da zai mani zai yi kwa, akwai wasi-wasi tattare da wanda ya tambaya. A gidan 14 abin da yake nema cewa so samu ne da a haƙura, abin bai da kyau. A gidan 15 kuma fardin tauraro ne, baya zauwa gidan. Wasu malamai sun ce in ya zo gidan to akwai babbar matsala. In dai ka ko da ke wannan ba sai na dogon bayani ba, a taƙaice dai fardin tauraro ne, baya zuwa gidan 15. A gidan 16 kuma yana ba da labari shimfiɗu da tufafin mutum sun yi datti, sun yi dauɗa. Akwai 'yar ƙazanta ƙazanta tattare da kayayyakin mutum, ko da ya zo ma tsaf, to baya da ya bari akwai dauɗa shimfiɗar shi da kuma inda yake zama. A taƙaice kenan wannan, sai mun haɗu a darasi na gaba. Tauraron gidan tara Nasara Kharija. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.